Ba maulidi ya kama ba? Za ka ji hujjojin maulidi alƙur'ani ba adadi. Amma fa kowa ka tambaya, annabin nan da sahabbai da tabi'ai duk su duk ba su yi ba. Duk da cewa wasu sun fara cewa ma Allah ne yayi, wasu ce annabi ma yayi, wasu ce kaza. Amma wannan sun saba wa manya-manyan shugabannin su na bid'a. Shugabannin su na bid'ar ba su faɗa haka ba. Su sun sallamar cewa bid'a ce amma hasana. Haka suke cewa bid'a ce hasana. To za ka ji ana ta kawo ayoyi, ana ta ƙoƙarin sai an ce wannan ayar tana nufin maulidi, wannan ma tana nufin maulidi. To irin wannan Ibnu Taymiyya yake magana cewa ba zai yiwu ba, inda maulidin take nufi da sai sun fi kowa tsayar da maulidi. Ayoyin da suka yi magana akan qiyamul layli ba suna nan da yawa alqur'ani ba? Akwai wanda ya kai sahabbai da tabi'ai qiyamul layli? Ku kuna qiyamul laylin haka yadda suke yi? Saboda wannan ayoyin ga sunan tar annabi ya yi ƙiyamun laili na sahabbai sun yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Akwai ‘yar ƙaramar muƙaddima da nake so zan yi kafin in ba wa farfeso amsoshin maganganun da ya faɗa. Ina da abokanaye 'yan salafiya, ina da ɗalibai 'yan salafiya. In kafa farfeso in mishi raddi, wannan abun ba sa jin daɗi. Kusan mutum biyu sun min magana, wasu kuma wato ba za su iya min magana ba, amma dai ba sa jin daɗin abu. Abin da yake faruwa shine, shi Farfeso Sani Rijiyar Lemo a zuciyar shi ya ga wani mummunan abu ne, shi yasa yake so ya kawar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani mummunan abu, to yayi ƙoƙarin canja abun, ya kawar da shi da hannun shi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan ba zai iya canjawa da hannu ba, to yayi magana ko za a bari. Idan ba zai iya magana ba, fa bi qalbihi, sai mutum ya ki abun a zuciyar shi. Wannan shine niyan Farfeso Sani, shi yasa duk abun da ya gani zai fito ya magana. To wannan niyya da yake da ita shine nema a cikin zuciyana. Yadda ya ga mummunan abu zai kawar, to haka ni ma na ga mummunan abu daga wurin shi, ni ma nake so zan kawar bisa dogaro da wancan hadisi. Sannan har yanzu wato wannan sako ne zuwa ga shi Farfeso Sani Rijiyar Lemo. Irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce ka bar wa yara, ka bar mu da ƙananan yara sa'annin mu su ringa irin waɗannan maganganu. Idan har ɗaliban Farfeso Sani ba kwa so in ringa taɓa shi, ita ce ƙa'ida. Waɗannan abubuwan ya bar mu da yara sa'anninmu su fito su faɗa, mu ba su amsa. Amma irin shi babban malami zai fito ya taɓa matsalan da bai sani ba, ko kuma ya san abun amma sai ya kawar da hankalin mutane. To ai kaga ba za mu iya yin shiru ba. Ina fata jama'a an fahimce ni. Kai tsaye Farfeso yake cewa yanzu watan Maulidi ya kama, za ka ji wato hujjojin maulidi a ƙur'ani ba adadi, amma fa kowa ka tambaya, annabi da sahabbai da tabi'ai ba su yi ba. To Farfeso, bari in tuna maka da wata ƙa'ida a wurin malaman hadisi. Idan an ce sunna, shine ƙauluhu, fi'iluhu, taqriruhu. In an ce sunna, zancen manzon Allah, ko manzon Allah bai aikata ba, in ga nasi yayi nuni ayi, za a yi. Fi'iluhu, idan manzon Allah ya aikata, ko ba maganar shi za a yi. Taqriruhu, idan wani yayi a gaban manzon Allah, manzon Allah ya yi shiru bai hana ba, to ya tabbatar. To idan wannan ka'idan za a ɗora shi akan zantuttuka na sunnan manzon Allah, nake ga wannan ka'idan zai iya hawa kan Qur'ani. Kenan shi ma Qur'ani, in aka samu zancen Allah, magana ya kare. In aka samu zancen Allah, za a iya yi. To waɗanda suke da fahimtan sun fahimci waɗansu ayoyi a Ƙur'ani suke maulidi, me laifinsu? In har za a ba wa sunnan manzon Allah ta'arifi, zancen manzon Allah shi ma hujja ne.
To ai zancen Allah shi ma hujja ne. Ina fata na warware wannan shubuhan. Sannan farfesa ya ƙara cewa duk da cewa wasu sun fara cewa Allah ne ya yi, annabi ne ya yi, amma sun saba wa shugabanninsu saboda su cewa suka yi bid'a ce hasana. To ba wato al'umman musulmi na duniya ba dukkansu ba ce suka ce maulidi bid'a ce hasana, a'a, akwai waɗanda suka ce sunna ce mai kyau hasana bisa ta'arifin bid'a. Wanda ya ce bid'a ta karkasu, to zai ce maulidi bid'a ne mai kyau. Malamin da bai yadda da bid'a ta kasu ba, irin Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, to a wurin shi maulidi ba bid'a ba ce hasana, sunna ce hasana. Wanda yake so ya samu ƙarin bayani akan zantuttukan malaman duniya akan maulidi, ya duba wannan littafi, Al'ilam bi fatawa a'immatil Islam haula maulidihi alaihi salatu wassalam. Wanda yake buƙatan gaskiya game da maulidin manzon Allah, ya nemi wannan littafi ya karanta daga farko zuwa ƙarshe, zai samu fa'idoji sosai. Har shi ma farfeso idan bai san littafin bai nemi littafin ya karanta. Ba wai dukkan shugabanni ba ne suka ce maulidi bid'a ce hasana, a'a, akwai waɗanda suka ce sunna ce hasana. Sai a koma a farfeso a duba wannan littafi. Sannan kuma abun da zan ƙara faɗa a nan gurin, waɗansu sun ce ma Allah ne ya yi, annabi ne ya yi, duk da cewa sun saɓa wa shugabanninsu, kamar yadda Ibnu Taimiyya ya saɓa wa shugabannin musulmi na duniya baki ɗaya. Tun da aka kafa musulunci, tun daga zamanin manzon Allah har zuwa kan Ibnu Taimiyya, babu malamin da ya zo ya ce ba za a ziyarci manzon Allah ba. Ibnu Taimiyya ne ya fara kawo wannan fatawan a duniya baki ɗaya. Ya kawo wani hadisi ya makale da shi, la tushaddu rihal, sai ya ce ba za a ziyarci manzon Allah ba. A to waɗanda suka fahimci maulidi cewa Allah ne yayi, annabi ne yayi, kaga laifinsu? Ibnu Taymiyya da ya saba wa al'ummar musulmi. Ibnu Taymiyya fa ya zo a ƙarni na 7, sai da musulunci ya shekara 661 kafin aka haifi Ibnu Taymiyya, amma duk da haka ya zo ya saba wa magabata. Shi akwai abun da ya fahimto. To me laifin malamin da ya ga hujja, ya ga aya ko ya ga hadisi a Ƙur'ani wanda ya nuna Allah ya yi, manzan Allah ya sabai sun yi, yanzu ya fito da shi wanda da ba a fito da shi ba, me laifin shi? Ba shi laifi. Idan kuma yana da laifi, Ibnu Taymiyya shi ya fara yin laifi a duniya. Sannan har yanzu wato wai wanda suke yin maulidi sun saɓawa magabatansu saboda sun ce Allah ya yi, annabi ya yi, su waɗancan ba su faɗa ba. To ai farfeso, kuma kun saɓa wa magabatanku saboda kun yi makon sahabbai a Najeriya. Shin Ibn Taymiyyah ya yi makon sahabbai? Muhammad dan Abdul Wahab ya yi makon sahabbai? Sannan kuma Ibn Qayyim al-Jawziya, Ibn Kasir, al-Imam Zahabi, kuma kun saba magabatanku. Ina fata an gane jama'a. Idan akwai malamin da ya fahimci maulidi cewa akwai aya da ta nuna Allah ne ya fara maulidi a fahimtansa, akwai hadisi da ta nuna cewa manzon Allah ne ya fara maulidi a fahimtansa, wanda magabata ba su fahimci wannan ba shi ya fahimta, ba shi da laifi. Idan yana da laifi, Farfeso Sani Rijiyar Lemu, kuma kun yi maulidi saboda kun yi makon sahabbai wanda magabatan ku su Ibnu Taymiyya ba su yi ba. Ita ma wannan nake gana ba da amsa. Sai kuma fa duk wannan abun baki ɗaya, sai da ya gama wannan soki burutsun, ya gama zage-zagen shi, sai ya ce Ibnu Taymiyya ya ce inda ayoyin maulidi suke nufi, da sahabbai sai sun fi kowa yin maulidi. Kun ga gaba ɗaya wannan surutan da ya yi ba maganan manzon Allah ba ne, ba aya ba ne, ba maganan wani sahabi ba ne, ba maganan wani tabi'i ba ne, ba maganan wani wato wani ne daga cikin atba'u tabi'in ba, a'a, Magana ne na Ibnu Taymiyya. Haba farfeso, ka gama kore abu a musulunci, ka rasa hujjan da za ka ɗauko sai Ibnu Taymiyya, mutumin da ya zo a ƙarni na bakwai, hijira tana da shekara 661 aka haife shi. Ina malaman ƙarni na farko? Me yasa ba kawo maganarsu ba? Ƙarni na biyu, ƙarni na uku, ƙarni na huɗu, ƙarni na biyar, ƙarni na shida, me yasa baka kawo maganarsu akan kore maulidi ba, sai maganan Ibnu Taymiyya? Fa ya subhanallah, waɗannan son zuciya jama'a, ina za mu je da shi? Ka gama kore abu, amma ka tsallake sahabbai, ka tsallake tabi'ai, ka tsallake atba'u tabi'ina, ka tsallake dukkan shugabannin nan, sai ka ɗauko maganan Ibnu Taymiyya kuma mu yadda da kai, alhali shi ma Ibnu Taymiyya ɗan bidi'a ne. Madarijus Salikina, sifili na farko, shafi na 360, ya ba da zikirin da annabi bai yi ba. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu. Ya ba da wannan zikirin, ya ce kafa 40 za a yi, sannan ya ce tsakanin raka'atul fajr da sallan asuba za a yi, sannan kuma ya ba da falala, duk wanda yake yi zai samu rayuwar zuciya. Shi ma ɗan bidi'a ne. Ya za a yi ka kawo maganan ɗan bidi'a kuma za ka zagi wani ɗan bidi'a? A'a, ya kamata ka kawo maganan wanda muka san shi ba ɗan bidi'a ba ne. Shi ma ɗan Taimiyya ɗan bidi'a ne. Wannan ƙalubalen na jefa shi, har yau babu wanda ya fito ya bani wannan hadisi. Ibn Taymiyya ya ba da zikiri, ya ba da adadi, ya ba da lokacin da za a yi, ya ba da falala wanda ba annabi ba ne ya bayar. Sahabbai ba su yi ba, annabi bai yi ba, tabi'ai ba su yi ba, magabata ba su yi ba, Ibn Taymiyya ne yayi ya bayar. Idan mu yan bidi'a ne, ɗan Taymiyya shine farkon ɗan bidi'a a duniya. Sannan jama'a, duk wannan abu fa da ake yi, akwai bayan waɗannan sun yi makon sahabbai, akwai makon Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Saudiya ta yi. Da aka tambayi wani malami a cikin malaman Saudiya cewa me za ku ce game da makon ɗan Abdul Wahab da kuka yi, game da kuna soke maulidi, kuna kore maulidi, kuma kun je kun yi makon ɗan Abdul Wahab? Wallahi kawai sai ya ruɗe.
إذا تخصيص الشيخ محمد، تخصيص أسبوع الشيخ محمد إنما كان تخصيصا عرفيا عاديا، وهذا جائز في الشيخ محمد رحمه الله وفي غيره من العلماء وفي غيره من الكتاب وفي غيره من الأدباء. فإذا أردنا أن ننشر سيرة أحد من الناس له أثر في الإسلام حميد، ثم جعلنا له أسبوعا، لا نخصه لذات الزمانية، وإنما من باب بيان دعوته، ومن باب الدعوة إلى كتبه، ومن باب بيان زيف ما ألقي على دعوته، فهذا جائز لا بأس به في الشيخ محمد وفي غير الشيخ محمد رحمه الله.
Cewa ai shi makon ɗan Abdul Wahabu an yi ne wato urfi adi, abu ne a wurin sun ɗauke shi a matsayin al'ada. Al'adan wa? Al'adan Balarabe? Al'adan Bahaushe? Al'adan wa? Ka ƙirƙiro bidi'a a addini, kuma sun ce ja'izi ne a yi wannan. Duk wani malami da ake so a bayyana da'awarsa, a bayyana ƙoƙarin shi, sannan a bayyana abubuwan da aka shigar wanda ba daidai ba a cikin da'awarsa, za a iya mishi wannan, ya halatta. Shin manzon Allah bai cancanci shi ma ku mishi mako ba? Mu je mu duk shekara muke yi, to ku ware mako guda ɗaya, shi ma manzon Allah a yi makon manzon Allah, inda gaske kuke yi, a bayyana gudunmawar da manzon Allah ya bayar, sannan a bayyana wa duniya abubuwan da aka shigar a cikin addinin musulunci wanda ba daidai ba. Kun ƙi ku yi maulidin annabi, kun ƙi ku yi makon annabi, kun je kun yi makon sahabbai a Najeriya. Saudiya ta je ta yi makon Muhammad dan Abdul Wahab. An tambaye ku, ku ce wai al'ada. Al'adan waye? A gaya mana a cikin ƙabilun nan baki ɗaya su waye suke sati guda suna bayyana da'awa da tarihi na wani, balle a ce al'adan wasu ƙabila ne? Son zuciya ne jama'a. Daga ƙarshe ‘yan uwa, Farfeso ya gama zage-zagen shi, ya gama kilawai, ya rasa ya zai yi, sai ya ba wa kanshi da kanshi amsa. Sai ya ɗauko maganan kiyamun laili. Idan an ɗauko maganan kiyamun laili, tahajjud da ake yi a Ramadana zai shigo. Sai ya ce Ayoyin da suka yi magana akan ƙiyamun laili ai suna da yawa a Ƙur'ani. Sannan sahabbai sun yi ƙiyamun laili, tabi'ai sun yi ƙiyamun laili. Sai farfeso ya ce, ku kuna ƙiyamun laili haka yadda suke yi? Tambaya ne. Ku kuna ƙiyamun, yana gaya wa 'yan gaban shi ne. Akwai ayoyi da suke nuna ƙiyamun laili, kuma sahabbai sun yi, kuma tabi'ai sun yi. To sai ya ce wa ɗaliban shi, ku kuna ƙiyamun laili haka yadda suka yi? Sai ya ce ba kwa yi.
Ayoyin da suka yi magana akan qiyamul layli ba suna nan da yawa Alqur'ani ba? Akwai wanda ya kai sahabbai da tabi'ai qiyamul layli? Ku kuna qiyamul lailin haka yadda suke yi? Ba yi. Ku kuna qiyamul lailin haka yadda suke yi? Ba yi. Ku kuna qiyamul lailin haka yadda suke yi? Ba yi.
Ina kun ji abin da ya faɗa. Kun ga a nan take ya zagi mutane, ya ce ‘yan bidi'a, kuma sai ya bidi'antar da wanda suke gaban shi. Akwai ayoyi a Ƙur'ani, sahabbai sun yi ƙiyamun lail, tabi'ai sun yi, amma na gaban shi ba sa yin yadda sahabban suka yi. Tahajjudi da ake yi a Ramadana, a yi kwana 10 ana tahajjudi a jam'i a masallaci, a tara hadda mata na kwana 10. Wallahi tallahi, idan za a ba wa mutum duniyan nan baki ɗaya, in shi ya fi kowa son duniya, bai isa ya kawo hadisi akan wannan ba. Tsanani ya kawo maka tahajjudi na kwana 3 ko kwana 2, magana ya kare. Amma na kwana 5 zuwa 6 bai isa ya kawo ba, balle na kwana 10 da su suke yi. Kun ga jama'a, sun je sun yi abun da manzon Allah bai yi ba. Shi yasa Allah ya matse bakin shi. Ku kuna yin qiyamul laili yadda suke yi? Sai ya ce ba kwa yi. To kaga yan gabanka da kake magana da su, su ma sun zamanto yan uwanmu yan bidi'a, saboda sun je suna tahajjudi na kwana 10 wanda sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, atba'ut tabi'ina ba su yi ba. Magana ya kare. Mu yan bidi'a, kuma kun zamanto yan bidi'a. Kuna yin tahajjudi, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Kuna yin makon sahabbai, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. To me ya rage? Dukkan mun zamanto yan bidi'a. Idan mu yan wuta ne, kuma yan wuta ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.